Kullum kai cikinka kullum yana cikin ƙoshi ƙat yake. To ina amfanin ma shar'anta azumi? Ila an gane ina amfanin shar'anta azumi? To abu na farko kenan. Abu na biyu shine bacci idan yayi yawa. Bacci idan bacci yayi yawa rafkana yake kawo jama'a. Rafkana sai mutum ya manta da kansa, ya manta da Allah. Duk wanda ya manta da Allah, shi ma sai Allah ya mantar da shi kansa. Duk wanda ya manta da kansa, me ma'anan mutum ya manta da kansa? Duk abin da zai amfane shi a duniya ko a lahira ba zai iya yi ba. Kun taɓa ganin wani bacci bacci yayi arziki? Lokacin da kai ka fita aiki, wani ya tafi sana'a, shi ko yana nan yana bacci. Wannan mutumin zai arziki? Ba zai arziki ba. Kamar yadda ba zai arzikin duniya ba, haka nan ba zai arzikin lahira ba. Domin bai tashi ya karanta Alƙur'ani ba, bai tashi ya yi walha ba, bai tashi ya zumunci ba. Don haka zai rafkana daga Allah, bai ma gane waye Allah ba, ballantana ya ta ambatan Allah. Shi me ya gane? Bacci. To wannan abu na biyu, duk wanda baccin shi yawa, wallahi rafkanin shi ta yawa. Duk wanda ya rafkana daga Allah, zuciyarsa za ta mutu. Wanda zuciyarsa ta mutu, zuciyarsa za ta ƙeƙashe. Zuciya na ƙeƙashe, shi kenan mutum ya faɗa cikin wannan balbalin bala'i. Abu na uku shine alkalam, taɗi, surutu. Duk wanda ya faye surutu jama'a, sai zuciyarsa ta mutu. Duk wanda ya faye surutu, kai har a hadisi ai manzon Allah ce ya ishi mutum ƙarya, duk abin da ya je ce sai ya ba da labari. Annabi ya ce ko da kana ɗaukan kanka kai ba maƙaryaci ba, amma duk abin da ka ji sai ka ƙaras. Har Hausa masu kan ce ya ƙaras, bi ma'ana ya ishe mutum sharri a ce duk abin da ya ji a duniya sai ya ba da labari. Akwai cuta kashi na biyu, maradu shahawat, sha'awoyi. In aka ce ashahawat, shine duk wata cuta da za ta hana bawa ya bi Allah, ya bi dokan Allah, shahawat ne. Ta ƙarƙashin nan aka samu girman kai, ta ƙarƙashin nan aka sami hasada, aka samu alfahari, aka sami bin son zuciya, aka samu son duniya, aka samu son shugabanci, neman suna. Duk irin waɗannan miyagun cututtukan ta ƙarƙashin ashahawati ne. Idan ka fahimci wannan, kenan za ka fahimci ma ashe zina da ake yi ta ƙarƙashin ashahawati ne. Wani ya ce maka shi ɗan luwaɗi ne, ko wata ta ce ‘yar maɗugo ce, ta ƙarƙashin ashahawati ne. Duk zuciya ne ya gurɓace. To sai kai ta mamakin ya za a yi wa mutum ya zo ba kunyan Allah, ba kunyan bayan Allah, yana ɗaukan kanshi a bidiyo yana cewa wai shi ɗan ƙungiyan 'yan luwaɗi ne. An samu dameji, cutan ashahawa ta riga ta kama shi. To irin wannan dole ta gurɓata masa zuciya. Kuma duk yadda ka so kai ma irin wannan mutumin wa'azi ya gane gaskiya, wallahi ba zai gane ba, ba zai gane ba, sai dai in Allah ya sa yana da rabo. Shi kuma a wannan lokacin sai Allah ya ciratar da shi daga gurɓatacciyar zuciya, sai ya mai da shi zuciya rayayya. Domin masu amfana kaɗai da wa'azi da nasiha su ne masu rayayyen zuciya. Zuciyan da bata mutu ba, bata yi ma rauni ba, su kaɗai suke amfana da wa'azi. Mun sani cewa Allah subhanahu wataala yana cewa inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a huwa shahid. Bayan Allah ya bayani a cikin suratul Qaf, ya bayani akan halittan dan adam da aikace aikacen dan adam da makoman dan adam, ya wa'azi mai dukan zuciya. Sai Allah ce to wannan wa'azi ne, amma ga kowane kare da doki? A'a, liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya. Al'allamatu Sa'ad ya ce alƙalba ana nufin wato rayayyen zuciya, tsarkakakkiyar zuciya, zuciya mai faɗi, zuciya wacce take rayayya, zuciyar da take tsarkakakkiya, kuma zuciya mai hangen nesa. To irin wannan zuciyar ita kaɗai ce Allah subhanahu wata'ala kan sanya wa'azi ya mata tasiri. Wani na iya cewa, wai me yasa to zuciya take da irin wannan tasirin haka, babban tasiri? Yan uwana, shedan ya yi nazari ƙwarai da gaske, sai ya gane cewa ashe duk gabaki ɗaya al'amuran nan suna koma zuwa ga zuciya ne, kamar yadda ne shimfiɗa a farko. Tunda shaidan ya gane tasirin zuciya da mahimmancinta da kasancewan in dai aka gurɓata ta, to an gurɓata komai. To sai shaidan ya ƙyale gangan jiki, sai je sai ya talike ma zuciya. Shi yasa jama'a za ku yi mamaki idan da zan tambaye ku ranar tashin alkiyama wane ne, ku gaya mun mutane uku wanda su za a fara jefa wutan jahannama ranar tashin alkiyama. Su wane ne? Da makarancin alƙur'ani, da mai sadaka, da mai jihadi. Manzan Allah ya ce su wuta za ta fara balbala ranar tashin alkiyama. Ba a ce ba Yahude ba fa, ba a ce Kirista ba, ba a ce mushiriki ba fa, sai aka ce makarancin alƙur'ani. Ya aka yi makarancin alƙur'ani, alƙur'ani bai ɗaukaka darajar shi ba, sai dai ya sanya shi a fara jefa shi a wutan jahannama? Kai ka san shedan ya ji ya makalkale ma wannan zuciyar na makarancin nan, ya gurɓata mishi ikhlasin shi. Me sadaka, shedan ya ƙyale shi, kai ta sadakanka, amma sai ya je zuciyar sai ya gurɓata mishi zuciyar. Ya yi sadaka ne domin a yabe shi a ce mai sadaka. Mai jihadi, sai shaidan ya ce je kai ta jihadinka, amma sai je makalkale ma zuciyar, sai ya gurɓata mishi zuciya. Sai ga shi yau makarancin Ƙur'ani shine farkon ɗan wuta, mai jihadi shine farkon ɗan wuta, mai sadaka shine farkon ɗan wuta. Ina aka samu wannan damejin? Zuciya ne ta gurɓace. To shedan ya riga ya gane in ya gurɓata zuciya, aikin gaba ba zai amfani ba. Shi yasa yake makalkale mu zuciya, sai ya sa makarancin Ƙur'ani da tilawan shi da komai Allah jefa shi wutan jahannama. Allah ka tsare mu. Abin da zai ƙara nuna maka mahimmancin zuciya, irin yadda Annabi sallallahu alaihi sallama ya marerece ma Allah, kullum addu'a yake yi: Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ya Allah, kai ke jujjuya zukata, ya Allah ka dawwama da wannan zuciyar tawa akan addininka. Idan manzon Allah yana wannan addu'a, ni da kai muna da aminci 100%? Wallahi sai mun raɓe a wurin Allah mun maraice. Al'allamatu Sa'ad ya ce ingantacciyar zuciya nagartacciya wacce ta kuɓuta daga shirka da shakka, ba ta shakka akan abin da ya zo a cikin Ƙur'ani ko sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce zuciyan da babu son sharri a cikinta. Akwai wanda bai yin sharri amma yana son sharri, wannan yana cikin kofan sharri. Bai yin sharri amma yana son sharri. Ina misali, yana nan bai zana ba amma yana tunanin wallahi da zan samu dama akan wancan sai ne zana da ita. Cikin sahun mazina ta yake. Yana nan bai sha giya ba amma yana fatan Allah ya kai ni kudu, wallahi sai na ci gaba da shan giya na. Cikin sahun mashaya yake. Zuciyarsa gurɓatacciya ce. Al'allamatu Sa'ad ya ce sai mutum ya warke daga shirka da shakka da san sharri da dogewa akan bida'a. 'Yan bida'a suna da gurɓataccen zuciya. A to ya za a yi ɗan bida'a ma ya zama bai da gurɓataccen zuciya? Wanda yake cin gyaran Annabi sallallahu alaihi sallama, zuciyar shi tsaftatacciya ce ko gurɓataccen zuciya ce? Annabi ya zo da addini, ya samu shekara 23 yana da'awa akan wannan addinin. Akan haka ya yaƙa, an yaƙe shi, ya soka, an soke shi, ya sara, an sare shi, har dai ya ƙarƙar addinin nan. Allah ya bashi lasisi, Allah ya bashi tazkiya, recommendation letter Allah ya bashi cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya yadda Annabi ya cika addini. Sai wani ya zo daga baya sai ya ce a'a, Akwai wani abin da annabi bai zo bai kawo ba na alkhairi, ni zan kawo a yau. To ko dai ya kasance yana zargin Allah, Allah ya yi mana ƙarya bai cika addini ba, Allah ce ya cika. Ko kuma yana zargin an cika addini amma annabi ya ɓoye wani abu. Da haka duk wanda mutum ya ɗauka a ciki sharri ne. Shi yasa bid'a babu sharri kamanta, yan uwana musulmi. Duk wanda ke bid'a ba shi da tsarkakakken zuciya. Hakanan kuma wanda ke dogewa akan zunubai manya-manya da ƙanana, duk wanda ke wannan, al'alamatu Sa'ad ya ce ba shi da tsarkakakken zuciya wanda zai tsire ya kuɓuta daga azaban Allah ranar tashin alkiyama. Ya ce zuciya ba za ta zama tsarkakakkiya ba har sai mutum ya sifantu da ikhlasi, wato ya miƙa ma Allah wuya ga baki ɗaya, ya sami ilimi mai amfani, ya sami yaƙini akan duk abin da ya zo a cikin Ƙur'ani da sunna, kuma gashi yana son alkhairi, zuciyarsa tana bin san Allah da manzansa, zuciyarsa tana bin abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Al'alamatu Sa'ad ya ce to irin wannan mutum shi ke da alƙalbus salim, shi ke da alƙalbus salim, ga ikhlasi, ga ilimi mai amfani, ga yaƙini, ga san alkhairi. Zuciyarsa ta rikide, duk abin da Allah ke so shi ke so, duk abin da manzan Allah ya zo da shi shi ke bi. To irin wannan mutum ya samu tsarkakakken zuciya kenan. Irin wannan mutum zai ci nasara ranar tashin alkiyama.